Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin rahotanni na musamman da ke zuwar muku daga shafin jaridar Inda Ranka. To a cikin shirin rahotanni na musamman na wannan lokacin za ku ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi watsi da shawarar Majalisar Tattalin Arziki wadda ta nemi ya janye ƙudurinsa na ƙara haraji. To amma kafin mu shiga cikin shirin, ku yi mana subscribing tare da danna mana ƙararrawa domin sanin sababbin bidiyon mu idan mun ɗora. Tun da farko dai ƙungiyar gwamnonin Arewa ta bayyana adawarta da ƙudurin, tana mai cewa ya saɓa wa muradan jama'ar Arewacin Najeriya. A ranar 3 ga watan Oktoba wannan shekarar ta 2023 ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aika da majalisa ƙudurin, wanda shugaban majalisar wakilai Tajudeen Abbas ya karanta. Shugaba Tinubu ya bayyana cewa ƙudurin zai haɗe dokar haraji ta Najeriya ta shekarar 2024 kuma zai samar da gyara a tsarin karɓar haraji na ƙasa da dokar kula da haraji, tare da samar da tsayayyen tsari na shari'a ga duk wani haraji a Najeriya. Kan wannan batun ne muka tuntuɓi Barista Lawal Lawan Usman, wanda lauya ne mai zaman kansa a nan Kano, inda ya bayyana cewa dama aikinsu ya fi ƙarfi a ba da shawara, amma ba su da ikon hana shugaban ƙasa ƙara haraji.
Ai su shugabannin Arewa ba su da damar su ce wai za su hana shi ya ƙara VAT. Ba hurumin su ba ne ai. Su dattawa, kai ma baka ji sunan su ba, dattawan Arewa su manya ne a ƙasa wanda aikin su ne su ba da shawara, ba wai su hana wani abu ba ko su sa wani abu a dokance. Ba wata doka da ta ba su dama su ce wai sun yi watsi da maganar ƙarin VAT da zai yi. Wa'anda doka ta ba wa dama za su iya watsi da wannan abu da yake so ya yi ƙari na VAT su ne majalisa ta tarayya. Su ne za a kai gabansu domin su yi gyara VAT nan ya koma daga abin da yake kashi 15 zuwa 25 kamar yadda yake faɗa, kamar yadda yake so a yi. Saboda haka doka bata ba wa dattawan Arewa dama ba. Su a matsayinsu na dattawa sai dai su ba da shawari cewar me suke gani ya kamata saboda ci gaban ƙasa da 'yan ƙasa da kuma tattalin arziki gaba ɗaya. Amma ba su ce wai su ba su amince ba, su sun yi fatali da a wannan, ba hurumin su ba ne. Ba su da wannan hurumi a kowace irin doka tun daga kundin tsarin mulkin Najeriya har ƙananan dokoki da muke da su. Amma majalisar ƙasa, wayannan dattawan ƙasan, su wakilai da suke majalisa daga sanatoci da su 'yan majalisar tarayya, wayannan za su iya kirawo su sa sa ɗaki su gaya musu ga abin da muke so.
Shi ma Kwamar Salisu Dital ɗan gwagwarmaya ne kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Ya ce ya kamata su fi mayar da hankali ga abin da ya shafi tsaro ba batun ƙara haraji ba.
Rashin tsaron nan, ni kullum sai na ga cewa kamar su shugabannin Arewa abu baya taɓa su sai ya shafe su, amma idan abu bai shafe su ba, ko a jikinsu zaka ga cewa suna yin buris da irin wannan. Suna ina aka janye tallafin wutar lantarki? Suna ina aka janye tallafin ilimi? Suna ina aka janye tallafi da dama wanda har na man fetur? Suna ina suka bar ƙungiyar ƙwadago ita ce take ta fito na fito da gwamnati, amma su da yawunsu ba a ji irin wannan zaman ba da fitowarsu. Waɗannan gwamnonin fa su ne suka kasa ciyar da ƙasar gaba, wanda ake zargin cewa su ne suke wawure irin kuɗin national cake wanda ake ce da shi FAC, su ake zargi, kuma yanzu su ne suke tunani wai su dawo su kalli makoma Arewa. Dole ne arewacin Najeriya sai mun sauka daga harkar siyasa, dole ne sai mun sauka daga harkar kabilanci, dole ne mun taru mun yarda cewa uwa ɗaya uba ɗaya muke.
Dr. Aminu Idris Harbau masanin tattalin arziki ne da ke koyarwa a kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi, ya yi mana ƙarin haske a kan batun.
Akwai dalilai da za ka iya hasasowa da yawa. Ita gwamnati kullum tana kukan cewa wai bata da kuɗi, shi yasa take ƙara haraji. Tana cewa bata da kuɗi, tana son wai kuɗi sun yawa a hannun mutane. To idan aka ƙara haraji, to za a janye kuɗi a hannun mutane. Duk wannan halin da muke ci, wai kuɗi sun yawa a hannunmu. So bayan haka kuma wai za a encouraging din export. Wato idan shi value added tax idan kana sa shi, wai wannan yana taimakawa kaga kana fitar da kayayyaki zuwa ƙasashen waje. Amma dai masana tattalin arzikin ƙasa na duniya gaba ɗaya sun ittifaƙin babu wani tattalin arzikin ƙasa da zai iya rayuwa a lokacin da ake ta dannawa, ake ta laftawa 'yan ƙasa haraji. So saboda haka wannan matsayi da shugabannin Arewa suka ɗauka na takawa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu burki akan ƙara wa talakan Najeriya haraji Akan halin da ake ciki, to wannan abu yayi daidai.
Shugaba Tinubu bai aika da ƙudurin gaban majalisa ba har sai da ya kafa kwamiti, wanda kuma ya yi aiki na tsawon shekara guda yana tattara ra'ayoyi game da ƙudurin daga wajen masu ruwa da tsaki a fannin tattalin arziki da duka ɓangarorin Najeriya. Wannan lamarin dai ya jawo suka daga sassan ƙasar nan, musamman ma arewacin ƙasar nan, inda masana ke ganin sauya dokoki na haraji zai ƙara jefa jama'a a cikin matsi da mawuyacin hali. To, ƙarshen rahoto na musamman kenan na wannan lokacin, sai dai kafin mu sallama da ku, za ku iya bibiyan mu a shafinmu na yanar gizo a www.indaranka.com domin samun ƙarin wasu labaran da kuma rahotanni na musamman. Za ku iya ziyartar shafukanmu na sada zumunta irin su Facebook, Instagram, Telegram, Twitter wato S da ma TikTok da kuma YouTube channel ɗinmu a Inda Ranka TV. Sunana Kabiru Basiru Fulatan nake cewa mu huta lafiya.